Wasu daga cikin ma'aikatan hukumar bunƙasa ayyukan noma da ci gaban karkara a jihar Kano da aka fi sani da NADA ne suka koka dangane da yadda suka ce mahukuntan wannan hukuma suna ƙoƙarin canza musu wurin aiki zuwa ma'aikatar gona ta jihar, duk da dai su ne halastattun 'yan wannan ma'aikata. Masu ƙorafin dai sun tabbatarwa da tashar ta GTR Hausa cewa su ne cikakkun ma'aikata a hukumar ta NADA, waɗanda aka ɗauke su aikin da shaidar ƙwarewa ta aiki a hukumar. Amma kuma sai gashi ana ƙulle-ƙullen ɗauke su daga wannan ma'aikata domin mai da su ma'aikatar aikin gonar. Bugu da ƙari, sun bayyana yadda yanzu haka akwai tarin ma'aikata waɗanda ba da irin shaida aka ɗauke su ba, amma kuma an bar su a wannan ma'aikata, su kuma ana ƙoƙarin shan su basilla. To sai dai kuma sun yi zargin cewa ana ƙoƙarin ɗaukan wannan mataki ne saboda rufe wata badakala da suka ce tana faruwa a hukumar, na yadda ake aringizon kuɗi da sunan wasu tsirarin ma'aikata. A don haka ne suke kira ga mai girma gwamnan Kano da ya binciki wannan lamari domin gudun kada a yi wa harkar noman jihar Kano illa babba. Har ma suka roƙi tashar ta GTR Hausa da ta saka ya muryarsu domin gudun abin da kaje ya zo, saboda tsaro ba don tsoro ba. Hakan wannan batu, jaridar ta GTR Hausa ta tuntuɓi shugaban hukumar ta bunƙasa ayyukan noma da ci gaban karkara a jihar Kano, wadda aka fi sani da NADA, Dr. Faruk Ahmad Kurawa, inda ya bayyana dalilinsu na ɗaukar wannan mataki.
Ba zai yiwu kana son birni kana son ƙauye ba.
Ba za ta yiwu ba.
Gaskiya ne an ɗauke su aiki a matsayin malaman gona, to don me kuma za ka je ka karanci abin da bai danganci harkar malamin gona ba? Ka yi wa kanka adalci kenan kai kanka? Don me za ka karanci abin da ba zai amfane ka ba? To magana ta gaskiya, su sun ɗauki wani layi na karatu bayan sun san ga layin aikinsu. Kuma babban dalilin da ya sa suka ɗauki wannan layi na karatu, son zuciya ce kawai.
Kamar ya?
Ba za ka so aikin malamin gona ba, amma kuma ba ka son albashin malamin gona. Sun je sun karanta ɓangare wanda yake na kula da dabbobi ba don komai ba saboda kwaɗayin cewa wannan albashinsa ya fi albashin malamin gona tsoka. To tun da haka ne kuwa, ai kaga sai su tafi su je su yi aikin harkokin da ya shafi dabbobi da shauransu.
Haka kuma Dr. Kurawa ya yi martani hakan wancan zargi na cewar ana ƙoƙarin binne wata badakala ne a wannan hukuma.
To well, ka san kai da kanka in aka yi maka wannan magana, kai tunani da kanka, za ka iya ba wa kanka ansa. Me ya kawo maganar aiki? Me ya kawo maganar karkatar da kuɗaɗe? Me ya kawo? Ai su malaman gona ne ma, me ya haɗa su da harkoki irin na kuɗi? Su ba ɓangaren account suke ba. Ina fatan ka fahimta. Wannan shine kawai gaskiyar al'amari. Kuma wannan abu da suke yi suna kawo gibi ga harkokin malantar gona. Dole za mu ɗauki malaman gona wanda za su zo su tsaya su yi aikin malanta na gona domin a ci gaba da ba manoma shawarwari da ya dace.
Za a cike giɓinsu kenan.
A wannan wajibi ne, kuma ma tuni gwamnati ce ta ɗauki wannan shawara, ba wai wannan hukuma ba ce. Daga ofishin shugaban hukumar ma'aikata aka yanke wannan shawara, kuma mu kawai takarda muka ga an aiko mana.
A ƙarshe dai ya tura saƙo ga masu ƙorafin da ma dukkan wasu ma'aikata da ke faɗin jihar Kano.
Shawara ba ma wai su waɗannan ma'aikatan da wannan abin ya shafa ba. Duk wani ma'aikaci wanda yake na gwamnati ne, shawara ta gare shi, in za ka tafi makaranta, to ka je ka karanta abin da ya shafi aikin da kake. Wannan shine zai nuna wa gwamnati cewa ka damu da aikin da kake yi, kuma ta nan kake neman bunƙasa iliminka a kai domin ka taimaka wa gwamnati ta cimma burinta. Amma kada ka je kana wani aiki daban kuma ka hango wani karatu wanda in ka gama shi zai fi maka ko zai fi baka kuɗaɗen shiga a kan aikin da kake yanzu. Ka ga in dai kai haka, ya nuna kenan cewa lallai ka bar aikin da kake yi ka tafi ɓangaren da ka je ka karanta, kuma ba lallai ka samu gurbi ba. Wannan shine shawarata.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau, Daga nan GTR Hausa.